Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 55 da ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Abdin kawai ya ankara cewa Edad ya ankara cewa waɗannan halittu na goblins da suka fito jinsin mega goblin ne, sai dai kuma duk guda biyar ɗin suna mataki ne na ƙololuwar secondary awakening, kamar da yadda dama Dallas ya masa hasashe. To amma yaya za su yi? Sun riga sun shigo. Tuni Tyrant ya riga ya gama shirya musu duk wata mugunta. Mafi girman goblin ɗin da ya to tsayinsa fa ya kai wajen mita 4 a tsaye kenan. Kafaɗinsa aƙalla sun kai rabin mita faɗi. Ba shi da wani tabo, sannan kuma fatarsa ƙyalli take yi na kore, gabaki ɗaya ba ta kama da fatan mutum ba. Hasali ma hatta ɗan yanayin ɗan ragowar ɗan gashi ɗan kaɗan da ya rage masa a kansa za ka tara kore ne, kai ka ce su komai da yake fitowa daga jikinsa kore ne. Ragowar goblins ɗin da suka taho su ma dukkanin waɗannan kamar ce da su, sai ɗan bambance-bambance, amma kuma ƙananu ne, ba su kai shi wannan ƙatoton girma ba. Babban abin da ya fi jan hankali a kamanninsa shine yanayin hancin su. Gashi dai yana da tsayi amma aka karkace yake, yayi kaca-kaca, kai ka ce samu aka ta dukan hancin da guduma sai da aka sassaɓa masa kamanni, ko kuma irin hancin nan ne da ya ta karyewa yana warkewa. To amma kuma babu wani alamun haka akan fuskarsa, haka aka haife su. Mega goblins. Waɗannan goblins ɗin cinye ƙananun goblins suke yi su ƙara ƙarfi. Na taɓa karanta su a littafi, Dallas ya faɗa cikin firgici. Ga dukkanin alamu har yanzu ya kasa nutsuwa cewa Tyrant zai masa rashin imani irin wannan ya jefo su cikin dungeon ɗin da ya haure matakin da na gaba da su ma yake kai. Ba za mu ci gaba da ganin ire-iren 'yan ƙananu-ƙananun goblins ba kenan, manyan su ne za su fito, Yadda ya tambaya bayan da ya fuskanci cewa su kansu goblins ɗin bai ma kamata su ga mega goblins ba, kamata ya su ga gama garin goblins, ba wannan masu cinye ƙananun ba. Dallas sake haɗe gire. Akwai yiwuwar waɗannan manyan goblins ɗin sun cinye ƙananan. Akwai yiwuwar yawan goblins ɗin da nake tunanin za mu gani ba lalle mu gansu ba, tunda in dai a waje yadda ake faɗa akwai mega goblins, to cinye ƙananan suke. Ko kuma Tyrant ya ɓoye ƙananan ba ya hana su cinyewa, jira yake yi makarar da ƙarfin ma'ana, Yadda ya faɗa yana kaɗa kafaɗa. Yanayin abubuwan yanzu da ya fara fahimta daga halayyar dungeons, babu wani abu da ba za su iya yi ba don su cinye mutanen da suka shigo ciki. Shi yasa za ka tara kullum ba a ga maciji. Kowa a ɓangarorin guda biyu ƙoƙari yake yana rubutu yana bincike na ya za a iya cutar da ɗayan tsakanin mutane ma'abota Ezra Conquerors da kuma dungeons. Kowa lissafi yake yi yaya za a yi ya cinye ɗan uwansa. Jiran mu suke yi ne, Dallas ya faɗa cikin mamakin ta yadda aka yi har yanzu mega goblins ɗin suna tsaya inda suke cikin nutsuwa. Sun basu Dallas suna maganganu. Daga abin da ya sani na goblins, tuni sun yi kukan kura sun kawo masa hari. Menene yake faruwa? Ina tunanin ba sauri suke ba. Ko babu komai mu ne muke da lokaci. Su kuwa dama gidansu muka zo. Idan lokaci ya cika babu ruwansu, za su iya juyawa su tafi su bamu waje. Jin haka sai Dallas ya fahimci inda abin ya dosa. Bayan ɗan lokaci juyawa ya su biyan suka kalli juna suke gyaɗa kai. Tuni sun yanke shawara idan ku haka ne to fa ba su da wani zaɓi banda ya zamanto su za su fara motsawa. Dallas ɗan motsawa ya daga gefen inda ɗan uwan nasa Edad yake. Tukun sannan ya dunƙule hannu ya kai naushi. Dunƙule ne na walƙiya ya fito daga hannunsa. Faɗin dunƙulen walƙiyar ya kai rabin mita.
Edad shi ma ba a bar shi a baya ba, hannu ya dunƙule ya kai naushi inda dunƙule na narkakken dutse ya fito. Daɗin daɗawa kuma a lokaci guda idanuwansa suka yi haske zuwa hasken violet. Kafin ka ce mai wannan ya yi amfani da nauyi ya kewaye inda halittun na goblin suke. Ƙoƙarinsa shine ya hana su kaucewa, tunda yake dai ya ƙara ƙarfin fasaharsa ta Violet Crush, yana fatan hakan zai hana su kauce wannan hare-haren ko kuma dai ya rage musu sauri. Sai dai kuma waɗannan goblins ɗin ba su ma yi ƙoƙarin kaucewa ba. Goblins guda biyu waɗanda suke ɗauke da ƙatoton kansakali na tare hare-hare su ne suka shigo gaba. Suka ɗaga kansakalin nasu a ƙoƙarin kare hare-haren da suke towa. Yayin da kuma su kuma ragowar guda ukun masu takobi suka yi baya. Wannan guda biyun ma haɗe ƙatin-ƙatin ɗin kansakalin nasu suka yi guda biyu, suka samar da faffaɗan kansakali. Kai ka ce mutane ne suke faɗa, saboda faɗin kansakalin ya tare gabaki ɗaya gabansu, har wancan ƙatoton ɗan risinawa kawai gabaki ɗayansu kansakalin ya rufe su. Wannan dunƙulen narkakken dutse zuwa ya daki wannan kansakali inda nakiya ta tashi. Bishiyoyin da suke gefe sai da suka fara kakkarewa saboda ƙarfin har. Walƙiyar da Dallas ya turo ita ma zuwa ce ta daki wannan kansakali. Wasu nakiyar suka ci gaba da tashi. To amma kuma bayan ɗan lokaci kuma ya lafa, wannan kansakali da yake hannunsu yana nan ko tsagewa bai ba. Daɗin daɗawa wannan goblins da suke tsaye ko inci ɗaya ba su motsa ba. Hasali ma ba babu wani alamun damuwa akan fuskarsu. Edad da Dallas ba su da lokaci, saboda haka ci gaba da aika wasu hararen suka daga inda suke. To amma kuma yanayin yadda aka tare hare-haren nasu na farko, su ma wannan haka ake tare su. Lokacin yin amfani da Thunderbird ya yi kenan. Edad yana ji a cikin jikinsa. Kewayen inda suke akwai nature energy. Saboda haka zarar ya activating, zarar ya ƙaddamar da fasaharsa ta Thunderbird, zai samu dama ya amfani da wannan sinadari na nature energy ya juyar da sinadarin zuwa walƙiya. Irin dai yadda yake amfani da sinadarin life energy a jikinsa yana juyar da shi zuwa sinadarai, musamman sinadarin dragon essence. Hanya iri ɗaya ce, ba wani bambanci ba ne, kawai shi wannan a cikin jikinsa yake faruwa, shi kuma wannan a waje. Amma a da can ko kaɗan baya ganin wannan hanya saboda Immortal Dice bata yadda ba, bata ba shi fasaha ba. A yanzu sai ya fara ɗan fahimta yadda fasahar take aiki. Wato kamar wasu hatimai ne ɓoyayyu a kan iska, amma ba ka da alaƙa da su sai Immortal Dice ta san ka mallaki fasaha sai a buɗe ma hanya. Ya ture tunanin daga cikin ransa, ya marmaza ya fara lissafi zai iya amfani da ɓangarori guda biyar na nature energy a yanzu. Saboda haka kafin ka ce mai wannan ya juyar da wannan ɓangarorin guda biyar na nature energy, kamar kowane ɓangare ɗan kaso ne guda ɗaya wanda za ka iya kwatanta shi da life energy guda ɗaya. Dukkaninsu ya juyar da su zuwa sinadari na walƙiya. Kafin ka ce mai wannan ya samar da walƙiya wadda girmanta ba za ta fi dunƙulen hannun babban namiji ba. Ta yi ƙanƙanta sosai idan ka kwatanta ta da ƙatotuwar walƙiyar da Dallas yake samarwa da ta kai girman rabin mita. To amma kuma launinsu duk da iri ɗaya ne. Ya harba wannan walƙiya. Saurin walƙiyar ita ma kusan daidai take da saurin walƙiyar da Dallas ya harba. Goblins ɗin ba su yi ƙoƙarin wani kaucewa ba. Irin dai dabarar da suka yi amfani da ita a farko yanzu ma irin ta suka yi amfani da ita. Yayin da wannan hari ya zo ya daki kan sakalinsu, bajewa ya akan iska. Edad ƙifta ido ya hasu biyu. Yana so ya fahimci menene ya faru. Bayan ɗan lokaci ya sake juyar da sinadarai Ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 20. Kwatankwacin yawan life energy ya amfani da kwatankwacin yawan nature energy, amma wannan karan har guda 20 zuwa walƙiya. Har yanzu dai girman walƙiya iri ɗaya ne, girmanta bai wuce na dunƙulen babban hannun mutum ba. To amma kuma yanzu da ya ƙara adadin nature energy ya koma guda 20 da guda 5, walƙiyar ta ɗan yi duhu. Hakan yana nufin ta ɗan ƙara ƙarfi kenan, yadda ya faɗa a ransa. Yayin da ya harba wannan walƙiya, lokacin da walƙiyar tasa ta je ta daki wannan kansakali da goblins ɗin suke sa domin kare kansu, walƙiyar kawai bajewa ta. Ɗan ƙarar da ta samar ta ɗan fi ta farko ƙara, to amma kuma dai sakamakon iri ɗaya ne, ko ƙwarzane wannan kansakalin bai ba. Dallas wanda yake gefe nazarin yanayin yadda Edith yake amfani da fasaha a cikin ransa, sai ya ɗan ji tausayin sarkin kwangilar tasa. Za ka iya cewa abu ne sananne cewa dukkanin wani sarki na kwangila wanda yake bayar da kwangila, to yana amfani da fasahar wannan kwangilar da tafi kowace ƙarfi. Za a iya cewa dukkanin ku walƙiya kuke sarrafawa, to amma sarkin kwangilar walƙiyarsa sai ta fi dukkanin taku ƙarfi da hatsari da illa. Idan zai yi amfani da life energy guda ɗaya ya samar da walƙiya, kuma ku yi amfani da life energy guda ɗaya ku samar da walƙiya, ƙarfin tasu walƙiyar sai ya ninninka taku sau miliyoyi. Wannan wani abu ne wanda ba ma wani saɓanin fahimta a kai, kowa ya yarda da shi sama da ƙasa, a kan iyaka da ma cikin outer region da ma tsakankanin duniyar da take a tsakaninsu. Saboda haka wannan shine dalilin da ya sa Dallas ya ɗan ji tausayin ubangidan nasa. Shi kansa ya yi tunani cewa waccan ‘yar walƙiya ta farko da Edith ya harba, tun ma wacce bata fara yin duhun ba, ya yi tunani idan ta je za ta rugurguza wancan kansakalin, saboda ai walƙiya ce da ta fito daga hannun sarkin walƙiya. Amma kuma dai babu wani abu da ya faru. A zahiri in ma fa ba Dallas ɗin ba da ya riga ya gani da idonsa, babu wani a duniya wanda zai yarda cewa wai wannan mutumin da yake gefensa sarkin walƙiya ne, kuma iyakacin walƙiyar da zai iya harbawa kenan. Wataƙila shi kansa Edith ya yi tunanin haka. Ya yi tunani yana da wata alfarma ta musamman tun da shi sarkin kwangila ne. Wataƙila ƙaramar walƙiyar da zai jefa za ta yi abin da ta Dallas ba ta yi ba. To amma kuma yanzu ya fahimci cewa abin ba haka yake ba. Idan yana buƙata ya samar da walƙiya mai ƙarfi, to fa sai ya amfani da nature energy mai yawa. Babu wata dabara da yake da ita ban da wannan. Tunda ma yana da wannan damar, saboda haka bai kare ba. Kai tsaye ya motsa daga kan adadin nature energy guda 20 ya amfani da guda 100. A wannan lokaci bai ɓata lokaci ba, kai tsaye dukkanin nature energy ɗin guda 20, guda 100 ya juyar da su zuwa walƙiya. Har yanzu dai walƙiyar dai girmanta bai wuce girman dunƙulen hannun babban namiji ba. To amma kuma yanayin duhunta ya ƙaru, za ka iya cewa ya ninka ta bayan da ya amfani da ita sau kamar uku ko huɗu. Yayin da ya harba wannan walƙiya, ƙarar da ta tashi ta fi ta farko. Za ma ka iya cewa ta ninka ta farkon sau biyu. To amma kuma dai bayan komai ya baje a kan iska, har yanzu waɗannan halittu na goblin suna nan tsaye. Kan sakalinsu da suka haɗe suna kare kansa shi ma yana nan. Idan ma dai ba idon Edith ba ne yake masa gizo, to fa ko ƙwarzane babu a kan wannan kansakalin. A lokaci na farko Edith ɓata rai ya haɗe gira, fuskarsa ta fara ɓaci. Idan dai har ya fahimta daidai, to fa akwai matuƙar yiwuwar wannan fasaha ta Thunderbird akwai sauran rina a kaba. Anya kuwa tana da ƙarfin da ake ta zuzutawa a kai? Yana fa tunano wani bayani da Immortal Dice ce masa cewa idan dai har Zai harhaɗa nature energy isasshe, to zai iya samar da walƙiyar da tafi kowace ƙarfi a duniya. To amma an ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Yanzu ya amfani da kaso 100 na nature energy, amma ya ma kasa ma sa wannan kansakalin ya ƙwarzane. Kafin ya juyar da sinadarin na nature energy guda 100 zuwa walƙiya, aƙalla ba ƙasar ba ya ɗauki daƙiƙa kusan 25. Har harba walƙiyar da ya da komai da komai da ya faru, an ɗauki sama da daƙiƙa 40. Komai a tsakiyar fafatawa na lokaci ne. Shin hakan kenan yana nufin idan ana tsaka da fafatawa, ba kamar wannan goblins ɗin da suke tsaye ba kawai suna jira a kawo musu hari? Edit sai ya ɗauki wannan daƙiƙun kafin ya samar da walƙiya. Duk da yake ba life energy ɗinsa ne yake tafiya ba, to amma kuma lokacinsa yana tafiya, ba wanda zai jira sai ya gama shiri sannan ya kawo masa hari. Bayan ɗan tunani sai ya fara lissafi ba lalle anya ko wannan fasaha ta Thunderbird ba a laye aka yi masa ba. Wanda ma dai da tun farko ba ita ya zaɓa ba, ya fara zaɓar fasahar ta kwangila. Ina kyautata ba zai yi aiki daga nan ba. Edad ya gaya wa kansa, ya fara ƙoƙarin ya danne zuciyarsa akan rashin ƙarfin fasaha. Yana ji a ransa fa tabbas fasaha bai kamata ta zama mara ƙarfi haka ba. Ita fa ya zaɓa secondary awakening. Saboda haka Edad ya samar da mutum mutumi ya haɗe da shi. Bayan nan ya amfani da fasaha ta sauri, ya bar hotonsa a wajen da ya bari, ya ɓace. Amma kuma bai daɗe da ɓacewa ba ya ji motsi a gefensa. Wasu irin abubuwa ne masu tsini da tsayi suke towa da gudu inda yake. Kafin ka ce mai wannan, ya ankara da abin da yake faruwa ta hanyar spiritual sense ɗinsa. Kibiya, ya faɗa a cikin ransa da sauri kafin ya dawo da baya cikin tsananin sauri. Kafin ma ya rufe bakinsa, sama da kibiyoyi guda 100 sun fito daga cikin tsakankanin ganyayyakin nan da bishiyin nan sun tunkaro inda yake. Dallas, yi ƙoƙarin kare mana waɗannan kibiyoyi. A'a, kaga ba wannan zami ba. Ka yi ƙoƙarin ɗauke su. Ko yaya ne fasa wancan kansakalin, ni kuma zan kare ma waɗannan kibiyoyi. Nan da nan yadda da ya shawara guda biyu. Da tunaninsa Dallas ya kare shi, shi ya ƙarasa gaba. To amma kuma sai ya fuskanci cewa ya fi fasahohi masu faɗi, zai fi iya tare waɗannan kibiyoyin shi Dallas ɗin ya gaba. Kafin ka ce mai wannan, Edad ya canza shawara. To amma kuma shi ma Dallas ɗin buɗe baki. Ina ganin kaga kawai ya haka. Dukkanin maganganun da suke faruwa da shawarwarin da ake da sauri da sauri ake yin su. Kana gani ka san cewa lissafinsu da kuma haɗakarsu da fahimtar juna har yanzu ba ta kai wani mataki ba. Kuma ba abin mamaki ba ne tun da yanzu suka haɗu. Dallas kawai gyaɗa kai kafin dai ya tsalle zuwa kusa da goblin mafi kusanci da shi. Lokaci ya yi da zai gwada wata fasahar. Da fatan ita ma wannan fasahar ba za ta zama kamar Thunderbird ba. Edad ƙaddamar da fasahar Violet Push yayi. Ita ce fasahar da ya samu bayan da ya kai matakin secondary awakening ta hanyar amfani da fasahar Violet Rose. Yana furtawa ya jefa life energy, nan da nan wani ɗan siririn bango wanda yake na haske ne ya bayyana ya kewaye shi. Tsawon ɗan rabin daƙiƙa ne. To amma kuma yayin da wannan haske ya ɓace, dukkanin kibiyoyi wanda suke tunkaro su, wanda yawansu ya kai 100, gabaki ɗayansu sun ɓace. Wani irin ƙarfi ya tura su baya da sama da mita 5. Lamarin da ya sa mafiya yawan kibiyoyin suka kakkare, wasu kuma suka karkace, amma dai gabaki ɗayansu zubewa suka yi a ƙasa.
Wannan ɗan dama da Edith ya basu, Dallas amfani da ita ya matsa zuwa wajen goblin ɗin da yake gabansa. Shi kansa goblin ɗin ya shiga yanayi na firgici da rashin fahimta. Wannan dalilin ma rashin fahimtar da ya shiga na ɗan taƙi wataƙila shi ne ya ba Dallas dama ya kai masa naushi. Abin mamaki, goblin ɗin bai yi ƙoƙarin kaucewa ba ko kuma ya amfani da wannan kansakali da yake hannunsa. Wataƙila kuma lokaci ne ba shi da shi. To amma dai Dallas yana ji cewa ko da kansakalin ne, goblin ɗin zai iya janyo shi zuwa gaban cikinsa. Yayin da dai bai janyo kansakalin ba, naushin Dallas zuwa ya daki cikinsa. Lamarin da ya sa gabaki ɗaya goblin ɗin ya ji cikinsa ya ƙulle. To amma kuma a lokaci guda wani abu ne ya faru na ban mamaki. Kai ka ce dama tun can goblin ɗin yana sane ya bari Dallas ya naushe shi. Domin kuwa amfani da wannan damar shi ma ya naushi Dallas. Wato kamar irin naushe ni in naushe kan na. Saɓanin ka kawo min naushi na kauce, kai ma ka kauce. Duk da yake cewa wannan goblin ɗin da ya naushi Dallas ba shi ne goblin ɗin da ya fi kowanne girma ba, naushinsa yana ɗauke da nauyi. Ya samu ya naushi Dallas a daidai gefen kafaɗarsa. Lamarin da ya sa kai tsaye kafaɗar sai da ta goce. Ba ma wannan kaɗai ba, sai da ya jefa Dallas. Kai ka ce cicciɓar Dallas aka yi aka jifa da shi baya kimanin sama da mita 1. Mu haɗu a karatu na gaba.